Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Halin da ake ciki yanzu haka a kan ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Libya, a kan abin da yake faruwa da mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a cikin ƙasar Libya. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu akan irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Libya, da waɗanda mutane da yawa suke ganin cewa ya kamata a ce a kai wa 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗauki waɗanda suke cikin ƙasar Libya, domin ana matuƙar azabtar da su. Waɗannan labarai labarai ne masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya akan yadda mutane da yawa suke ta tsokaci akan irin yadda ake wulaƙanta mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a cikin ƙasar Libya, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa lamarin ya zagaye ko'ina, domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ta fitowa suna ta maganganu akan irin abubuwan da ake musu na rashin dacewa a cikin ƙasar Libya, wanda a yanzu haka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana Allah wadai da abubuwan da ake wa mutanen ƙasar Nijar ɗin a cikin ƙasar ta Libya. Babu shakka, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar burinsu shine a koda yaushe idan har sun shiga cikin ƙasar Libya kada a ƙyamace su kuma kada a tsangwame su, kamar yadda su ma suke yi wa 'yan wasu ƙasar idan har suka shigo cikin ƙasarsu neman kuɗi. Ka san cewa, mai sauraro, mutane da yawa waɗanda suka kasance ba 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba suna shiga cikin ƙasar Nijar ɗin har ta kai ta kawo, wasu masu shekaru a ciki, amma ba za ka ji an koro su ba ko kuma an tsangwame su. Hakan ne ya sa mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar su ma suke so duk ƙasar da suka je su ma a yi musu haka. Sai kuma ta kai ta kawo idan har suka shiga cikin ƙasar Libya ana wulaƙanta su kuma ana tozarta su akan abin da bai kai ya kawo ba. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke fitowa su yi maganganu akan haka. A halin yanzu, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu akan irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Libya akan mutanen ƙasar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, an ce gaugawa mai sa sayan kan raƙumi. In ka yi gaugawa sai ka sai kan raƙumi da kuɗinka, amma idan ba ka yi gaugawa ba sai ka iske shi an yi su aka ɗauki. ‘Yan uwa, ina nema a yi partagen wannan bidiyo, a yi liking ɗin shi. Mun gani shugaban gwamnati Alhaji Muhammad Lamine Zeine ya ɗauki ƙafatai ya je ƙasar Libya saboda ya ga irin halin da 'yan Nijar suke waɗanda ke zaune ƙasar Libya. Kowa ya sani irin gudunmawar da 'yan Libya ga basuwa a ƙasashensu. Sai in ce duk 'yan diaspora, idan ana magana 'yan diaspora waɗanda ke cikin wahala, waɗanda ke cikin matsi, sai an sawo da 'yan Libya. Kuma duk da haka nan bai sa sun kace ba. Ba ka ga kace wasu ba. Da haka mazaje 'yan Libya, muna ba ku gaisuwa, kuma muna neman Ubangijin Allah ya sa wannan zuwa da Prime Minister ya coka wannan matsalar. Sai dai mutane mu rinka yi ma junan mu uzuri. Da yawa muna gani ko da wa'annan da ja su critique ɗin gwamnati suke yi, saboda ba gwamnatin ba son ta suke yi ba. Me yasa ina wane, ina wane bai ta yayi kaza ba? Kun sani harkar diplomasiya haraka ce wadda tana son a bada lokaci, tana son a yi bincike akan abubuwa. Ba diplomasiya ba ce wadda da an ji abu a yi farat a kai ayo ta. Harkar diplomasiya ba ta son wannan. Surtout kun sani ƙasar Libya yanzu ba hukumomi ke cikin ta ba. Libya babu hukumomi cikin ƙasar Libya yanzu nan. Wannan lokacin da muke Libya, Daidaitawa na aka dibawa na za a iya ɗauki mesure wanda an haka za a iya daidaita da su a daidaita, saboda babu inda duk ya zan ƙasa akwai wanga na ikon wannan waje, wanga na ikon wannan waje, to sai an shi a hankali kenan. Dan hakan na muka ce wayannan hukumomin, sai mu ce yalla babu hukumomi waɗanda ke saurin jin a ce ga ɗan Nijar can takura wani wuri, su yi sauri su je su kai su gani mi an ina su gani mi yake cikin shi, menene ga faruwa. Ina ganin kamar wayannan hukumomin, ko da Allah ya sa su saurin zuwa ba da ca kana jin ana an yi wannan magana. Muna gani kwanaki ministoci wajen guda biyu suka tafi, ina ganin ministan sport ya tai a ƙasar Libya, mun gani an sa sabon ambasada a ƙasar Libya. To sannan kuma bayan haka nan mun gani yanzu ga Prime Minister, shugaban gwamnati, shi da kanshi ya ɗauki ƙafa ya je Libya. To muna roƙon Allah Ubangiji ya sa ƙarshen wahalar 'yan Libya ta zo. Kuma abu ne wanda ya zo wannan aka ce ba zancen takarda, saboda an ce ana kawo masu fasfor, da fasfor kinka an kama ka, to in an kama ka da fasfor, shin da wata takarda za a ƙyale ka? Kenan abu ne wanda ruwan dare ne gama duniya, sai dai waɗanda Allah ya tsallake. Kuma muna nema ga Allah Ubangiji ya kawo muku ƙarshen wannan abin 'yan Libya. Allah Ubangiji ya kawo 'yan Libya ƙarshen wannan abin dan darajar Annabi da Qur'ani. Kuma mun sani 'yan Libya, in Allah Ubangiji ya yarda, Prime Minister bai zuwa ya baro saura can, bi iznillahi zai bakin ƙoƙarin shi.
Mafi yawanci ku duba ga 'yan Najeriya, in kaga ɗan Najeriya da zaune da matar shi nan Libya, wallahi daga Najeriya ya kawo ta. In dai kaga ɗan Najeriya zaune da matar shi nan cikin Libya, wallahi daga Najeriya ya kawo ta. Sai ba sai yarda su aure wadda ke nan zaune cikin Libya ba. Sai ku mahaukata 'yan Nijar da ƙiƙai da ba ku da tunani da ba ku da, wallahi ba ku da kaico. Kai wannan ɗan Katsina ba ma ka da kaico wallahi. Wallahi ba ka da kaico wannan ba Katsina, na rantse da girman Allah. Tun da cikin bidiyon ka har akwai inda na ji ka ce akwai wanda suka ce za su rabuwa da kai in ka aure ta, kuma ka aure ta din, kai a'a, kai ga kai namiji, mace ta rufe ma idanu. Mahaukata su je duka, kowa ne ko ga suna aure, kowa ne ko ga suna aure, sai wanda sai ga mai matsi sun san inda za su dahawa su tashi, sun san inda za su lasawa, sun san inda za su rinka tatashi, wallahi tallahi sai su suke aure. Amma ai ba kowa da kowa suke aure ba, wanda ke iskanci da su daban, wanda suke aure daban. Wai har mutum ka ga mace 'yan Najeriya wa Libya ta burge ka ka aure ta. Dan me wa'annan matan? Ai dai nan na san social media ne za ku haɗuwa da ita cikin Libya. Ga matan can Najeriya akwai su, ga su can fula adadin a cikin Najeriya. Dan me ba za ka ganin wata wadda ke can Najeriya ba ka auro ta ka kawo ta? In dole son kake sai ka ɗanɗana 'yan Najeriya. In dole so kake sai ka ɗanɗana mace 'yan Najeriya, ai ga su can Najeriya, sai ka tura kuɗinka, ka tura sadaki, ka tura komi da komi, a ɗaura ma aure, a turo maka macen ka, a kawo maka ita nan Libya, ka zauna da abokan daga Najeriya in ba ka san 'yan Nijar ɗin. Amma wai sai ku ga mata nan Libya wai riɗim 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 riɗim, sai ku tashi wai ku aure su. Dan uban ku duka, duk mai auren wata 'yan Najeriya, in dai ɗan Nijar ne, in dai ɗan sunna ne, dan uban shi ya sake ta. In dai ɗan sunna ne, in dai ɗan sunna ne ga uwar shi, in dai har ɗan uban shi ne, uban shi ya cikin shi aka yi shi, duk wani mai auren 'yan Najeriya wadda dai nan Libya aure ta, dan girman Allah ya sake ta. In dai ba dan shegiya ba ne, kuma in ba shege ba ne ba, ya sake ta. Duk wani mai auren 'yan Najeriya na cikin Libya ya sake ta, in dai nan suka haɗu suka yi aure. Banzaye, shashasha, mahaukata 'yan Najeriya, banda ka bata kuɗi ka yi amfani da ita ta huce, menene ya kamace ta? Wadda da yake nan cikin Libya, ba ni jam'un cewa wanda ke Najeriya, wanda ke nan cikin Libya, wallahi ka ba su kuɗi ka yi amfani da su ne, wallahi su huce su ta su ba mutane wuri. Gashi nan dan uwan ku ne dan Nijar, gashi nan ya zo ya auro ma kanshi masifa, ya auro ma kanshi guba. Ta dalilin ta ga yana har da ankwa ga hannuwa, an same ankwa, an bige shi, an duke shi akan kuɗi 30 alif alif uku, ba irin dukan da ba a mai ba. Kuma again kuɗi ta hanyar shi, ta sanadiyyar ta take sawa ana zalunta shi, ana amsa kuɗin. An riga an gama shi da malamai da bokaye. Dama 'yan Najeriya da mayaudara ne, macuta ne, wasu cikin su mayaudara hawa intai ne. Banda zalunci ba abin da suka sa gaba. Ko a social media yanzu ka ga nan ba an neme ka ana so dole wani ni ne.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda kake gani waɗannan al'amura sun kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an kawo sauyi a cikin wannan ƙasa ta Nijar.
Haka zalika kuma an kawo sauyi akan irin yadda mutane da yawa za su daina shan wahala idan har sun shiga cikin ƙasar ta Libya. Domin a halin yanzu mutane da yawa koken da suke da shi kenan a cikin ƙasar ta Nijar. Haka zalika kiran da suke ga shugaban ƙasar Nijar kenan akan a daidaita wannan lamari tsakanin su da kuma ƙasar Libya. Domin idan har aka ci gaba a haka, mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar za su ci gaba da wulaƙantuwa a cikin ƙasar ta Libya. Babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa ka ji daɗin yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika kuma, mai sauraro, na san cewa kana jin daɗin irin yadda mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka suke fitowa su yi kira ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani akan ya kawo ɗauki akan wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu a cikin ƙasar ta Nijar, wanda babu shakka al'amari ne mara daɗi, kuma duk wani ɗan ƙasar Nijar ba zai ji daɗin abin da yake faruwa ba. A yanzu haka kira biyu mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suke a kan shugaban ƙasar Nijar. Kira na ƙarshe, ko kuma mu ce shine ma kira na farko, shine matsalar tsaro da ake fama da ita a wannan ƙasa ta Nijar. Duk da dai shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa ya ga cewa ya kawo tsaro a ƙasar Nijar, shi ma ba a san ransa ne irin waɗannan matsalolin tsaron suke faruwa ba a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Shi ma da yadda zai da ya kawo ƙarshen ta cikin sauƙi. Amma kuma lamarin ne dole sai an bi shi a hankali. Haka zalika kuma lamarin ne dole sai an tsaya an bi diddigi akan yadda za a kawo ƙarshen wannan lamari. Amma dai muna kira akan a ƙara dagewa akan kawo matsalar tsaro a waɗannan ƙasashen namu gaba ɗaya. Mu dai a halin yanzu, mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki a ƙasashenmu gaba ɗaya duk inda musulmai suke. Kuma Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Amin summa amin. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu dai a yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.